Bismillahirrahmanirrahim. Mata na kashi na 67. Cikin atamfar ankon zuwa filin sauka ta shirya, sannan ta saka hijabi dogo milik har ƙasa. Turare Zara ta fesa mata tana murmushi, ta ce, "Muna alfahari da hafizar mu." Murmushin Maryam ta yi tana kallon ta, ta ce, "Burin mami shine na haddace Alƙur'ani mai girma, kuma gashi bata nan." Maryam ta ƙara shi magana, hawaye na taruwa a idanuwanta. "Kar ki ɓata kwalliyarki, mami na alfahari da ke. Ki ci gaba da yi mata addu'a, kin ji ko?" Kai ta gyaɗa sannan suka fita daga ɗakin. Allah ya ji kan Aishatu. Burinta yau ya cika, ɗaya daga cikin yaranta ta zama mahaddaciya. Allah yi miki albarka Maryam, cewar Anti Khadija bayan fitowar Maryam. Ammar ne ya kai ta har makaranta. By 10 su Zara sun shirya zuwa filin sauka. Suna zaune inda aka tanada don zaman baƙi. Aka kira sunan Maryam don ta yi karatu. Idanuwanta cike da ƙwalla ta taso. Babu abin da take tuna sai irin waccan saukar da ta yi. Mami na zaune daga gaba tana kallon ta cikin annatsuwa, fuskar ta ɗauke da tsantsan farin ciki, amma yau babu ita, jigon rayuwarta ta tafi. Kallon inda su Ammar suke ta yi, ga su Baffa Ammar da kuma Umar. Daga ɓangaren mata kuwa Anti Khadija da matan Baffa, sai Anti Sadiya har da Bilkisu, ga kuma Zara, Fa'iza, Hafsa da Fatima. Goge hawayenta ta yi tana jin zuciyarta ta yi mata nauyi. Karɓan microphone ɗin ta yi, tun da ta fara karatun ta rufe idonta, kana jin muryarta zaka san ƙiris ya rage ta yi kuka. Izu ɗaya ta cikin suratul Baƙara, sannan ta miƙa wa ya sayyadin su mic ɗin. Kabbara aka yi mata sannan aka bata lambar yabo akan ɗaliba mai tarbiyya da kuma tsafta. Wata aka kira, ita ma ta yi nata karatun har kusan 12, sannan aka ɗan yi jawabi aka fara haɗo allo. Masha Allah, sauka ta yi daɗi, an ci an sha an kuma sha pictures, kuma ba a yi faɗa ba kamar yadda Fatima ta yi tunanin su Anti Sadiya za su janyo faɗa. Bayan sallar isha'i gidan ya ragu sai ƴan uwa kawai. Zara na zaune a bedroom ɗinta bayan ta fito daga wanka, kira ya shigo wayarta. Ganin sunan Dr. Aminatu ya sa ta ɗauka wayar cike da mamaki. "Hello Zara," ta ji ta faɗa cikin sanyin murya. "Na'am Dakta, ina yini? Alhamdulillah, ya gida, ya kuma Haidar?" "Da lafiya lau," Zara ta amsa tana jiran ta ji me za ta ce. "Ɗazu Mustapha ya same ni da maganar yana so mu yi sorting everything out. Zara, ina ganin kamar a sa shi dole ne. Ke ce kuka tare, kuma zan ce kin fi ni sanin abubuwan da suka faru lokacin yana Najeriya. Ina ƙaunar shi amma bana so na yi auren da zan fara samun matsala tun da wuri. Na kira ki na faɗa miki gaskiya. Please." Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Babu wanda ya tilasta shi, kawai dai na san Ummi ta ce ya fito da matar aure kafin ta yi fushi. Tunda kika ga ya zo yana neman haƙuri, ki bashi wata damar." "Shikenan, to nagode, bye." Da okay Zara ta amsa tana ijiye wayar. Ta ɗauka sun gama magana da Mustapha, amma me yasa zai mata haka bayan har Ammar ta faɗawa? Tabbas bata so ta yi ruining ɗin farin cikin Dr. Aminatu, kawai za ta bar maganar ne. Maybe ya ga Maryam ɗin bata mishi ba ne, ko yana ganin ta yi yarinya da yawa. Kaya marasa nauyi ta saka tana tashi da ƙyar. Tun safe take jin ciwon baya, ta ɗauka gajiya ce, amma yanzu ta san labour ne. Fitowa ta yi falo, duk suna zazzaune, an buɗe gift ɗin da Maryam ta samu. Bata kai ga zama ba Ammar ya shigo riƙe da Raihan da kuma Haidar. "Ya dai?" cewa Ammar yana kallon Zara, ganin yadda take ɓata fuska ga hannunta a bayanta. Dukkan su kallonta suka fara yi, hakan yasa ta yi saurin amsawa da, "Ba komai Hajiya Hafsatu, thanks a lot. Ki je, mijinki na jira." "Anti Khadija, ki gaida gida, Allah ya huta gajiya," cewar Zara tana nufar ɗakinta. Bin bayan ta Maryam ta zuwa ɗaki. Small box ɗin hannunta ta miƙa mata tana faɗin, "Ɗazu bayan magariba aka kawo min, to ina tsoron nuna yaya." Karɓar box ɗin earring ɗin Zara ta yi tana buɗewa. "Ai gold ne," cewar Zara tana ƙara duba ɗan kunnen. "Eh, shi yasa nake tsoron nuna masa," Maryam ta kuma faɗa duk a tsorace. "Waye ya baki?" Sai da Maryam ta zauna kafin ta ce, "Yayin ƙawata ce a Islamiyya. Dama ya ce yana sona, ni kuma na san halin yaya, zai ce makaranta. Shi yasa na ki cewa ya zo wajen yaya." "Baki san yaya Mustapha ɗin?" cewar Zara tana kallon ta. "Eh, gaskiya shi fa bai ce yana sona ba." "Okay, ba kwa magana ta online?" "Mun yi fa, shi ma ya turo min da kuɗi ta account, har bidiyo ɗina da pictures na sauka ya saka na tura masa, amma dai ni ba son shi nake yi ba. Yayi min tsufa." Dariya Zara ta yi tana faɗin, "Baki san irin su sun fi iya soyayya ba, amma babu mai miki dole. Abinda kuma nake so ki sani, duk wanda ya ce yana ƙaunar ki, faɗa wa yayanki, ki daina ɓoyewa. Idan da gaske yake, ya zo ya yi magana da Ammar, kin ji ko? Na san yaya ba zai bari ba, shi yasa na ce ya bari na dawo daga karatu." "To shikenan, idan kin je dage ki yi abin da ya kai ki, kin ji?" Ta ce, "To shikenan." Misalin ƙarfe 2 na dare Zara ta farka, sam bacci ya ƙi samuwa saboda ciwo. Tun tana daurewa har ta ji abin yana fin ƙarfinta. Cikin ƙarfin hali ta fito daga ɗakinta, ta kuma ta kunna switch ɗin falo. Ɗakin Ammar ta nufa tana knocking. Kasa jure tsaruwar ta yi, hakan ya saka ta durƙushe tana kiran sunan shi. Ƙofar a buɗe. Bilki ta gani cikin sleeping wear suna murza idanu. Tsananin Ciwon da take ciki ya saka ta ci gaba da kiran suna Ammar. Kulle ƙofar Bilkis ta yi tana jin tsaki. Cikin tsananin ciwo take buga ƙofar har ƙarfin ta ya ƙare. A nan wajen Zara ta haifi baby. Kukan yaro kawai Fatima ta dinga ji cikin bacci. Bude idanunta sai ta ga ba yaron ta ba ne. Jin kukan na ƙaruwa ya saka ta miƙe zaune tana tashin Maryam. "Baki ji kukan yaro ba?" Maryam na murza idanu ta ce, "Na ji, ko dai Anti Zara ce ta haihu." Ta faɗa da sauri tana miƙewa. Rike ta Fatima ta yi da sauri tana faɗin, "Mu yi addu'a sai mu fita." Da to ta amsa, sannan suka fara addu'a. Bayan sun kammala suka fito suna sanda. Ganin Zara kwance kan tiles sai saka su ƙarasawa da sauri. Ko placenta bata fito ba, ga yaro sai tsandara kuka yake. Jini da fluid ko ina. Da ƙarfi Fatima ta fara buga Ammar ƙofa kamar za ta ɓalla. Bilkis ce ta buɗe cike da mamaki. Fatima ce, "Me kike a nan?" Dogon tsaki ta ja tana niyyar kulle ƙofar. Maryam ta hankaɗa ta baya da ƙarfi tana shiga ɗakin. A kwance ta ga Ammar sai sharar bacci yake. Gado ta fara bubbuga tana faɗin, "Yaya." Ganin bai motsa bai saka ta fara jijjiga shi. Da ƙyar ya buɗe idanun shi da suka yi nauyi. Dishi dishi yake ganin ta kuma sama sama yake jin abin da take faɗi. Kamar za ta yi kuka haka ta ji. Fitowa ta yi tana kallon su Fatima ta ce, "Yaƙi tashi fa Bilki." Ficewa Bilkisu ta yi ta koma tsohon ɗakin ta tana tsaki. Kuka Maryam ta fara yi ganin Zara ta daina motsi kuma sai bleeding take yi. Fatima ta rasa abin yi, ɗakin ta shiga ita ma, duk ƙoƙarin bai tashi ba. Wayar ta ɗauko ta shiga kiran layin Umar. Sai da ta kira sau biyar sannan ya ɗauka. Cikin tashin hankali ta ce, "Yaya Umar, ni ce, Zara ce ta haihu. Tana ta zubar da jini kuma yaya ya ƙi tashi daga bacci. Ban san me ya same shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa, gani nan, ku jira ni," Umar ya faɗa yana katse wayar. Ajiye wayar ta ci gaba da ƙoƙarin tashin Ammar da yayi kamar zai tashi sai ya ƙara komawa. A falo da Umar Safi suka tarar da su zuwa lokacin har yaron ya daina kuka. Zara ma ta daina motsi. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma kawai Umar ya dinga maimaitawa. Shi ya ɗau Zara da ta zama unconscious, Hafsa kuma ta ɗauko yaron kamar ya daina motsi. A gida suka bar su Maryam, da ƙyar aka karɓe su bayan sun isa asibiti. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gyara baby da uwar, sannan aka kai baby nursery dan bai da lafiya. Zara kuma aka ci gaba da duba ta. Bayan an kai ta ta fito tana kallon Umar da jikin shi duk jini. Numfashi ta sauke tana faɗin, "Kana ina ka bar matarka cikin wannan yanayin? Ka san kuma tana da hawan jini. Kullum ana education ɗinku akan illar barin mace mai tsohon ciki ta kwana ita kaɗai, ba kwa ji. Anyway, ana buƙatar blood transfusion kuma as soon as possible. Ba mu da blood group ɗinta a asibitin. Na saka a duba blood bank, dan Allah ko a family ne a samo mai irin jinin kafin zuwa gobe da rana, saboda ta zubar da jini. Gobe da safe da rana, saboda ta zubar da jini gobe da safe sai ka je wajen cashier ka biya kuɗin gado da kuma drugs da likita zai rubuta. Kun auna babban sa'a akwai doctor on call." Da haka ta wuce ta bar su. Ban san me ya samu Ammar ba, tunda nake da shi bai taɓa bacci irin haka ba. Cewa Umar yana kallon Hafsa. Something is fishy, definitely akwai matsala. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon shi ta ɗora da faɗin, "Ka tafi gida ka yi wanka, zan kula da ita." Okay, take care. Yawa, take care of my sons. Gyaɗa kai yayi sannan ya fita. Waɗanda aka kwantar da Zara ta shiga jikinta duk a sanyaye. Washe gari da safe ƙarfe 7 asibitin ta yi wa Umar. Sai da Hafsa ta yi wanka a toilet sannan ta sauya kaya kasancewar ya kawo mata wasu, sannan ta yi sallah. Bayan nas ta zo ta duba Zara, Umar ya bi ta sai kusan 8 ya dawo ɗakin. Har time ɗin Zara bata farka ba. "Bari na je gidan Ammar da oke," ta amsa tana haɗawa baby madara a feeder. Dambe ita da Maryam tana yi ita da Bilkisu. Ga Fatima zaune ta saka su a gaba tana kallon. Da sauri ya ƙarasa yana faɗin, "Me haka?" Janye Bilki yana kallon su ya ce, "Wai wani irin hauka ne wannan? Ke kuma babba kina zaune kina ganin su suna dambe. Me haka? Da ka ƙyale ta ta ci ubanta," ta faɗa. Uban menene ya kai ta ɗakin yayi jiya? Kuma ta faɗa mana me hypnotics suke yi a ɗakin ta. Menene kuma hypnotics? Cewar Umar yana kallon ta. Tambaye ta. Wallahi Bilkisu ta shiga uku. Ta biya wa Aunty Sadiya tana gurɓata mata rayuwa. Na san ita ta bata wannan banzan idea. Maganin bacci ta saka wa yaya abinci. Kuma ni ban san yadda aka yi ma yaya ya ci abin hannunta ba. Ƙarya kike maƙaryaciya banza jaka. Cewar Bilkisu tana huci. Ke Bilkisu, ɗauko mayafinki ki zo ki wuce gida. Cewar Umar yana kallon ta. Fu ta wuce ɗaki, bata daɗe ba ta fito da hijabi. Ta wuce waje. Numfashi sauke yana kallon sa ya ce, "Har yanzu bai tashi ba?" "Eh," Fatima ta bashi amsa. "Okay, bana so na tayar wa inna da hankali. Ko za ku bani lambar Ummi? Mahaifiyar Mustapha nake nufi. Me ya samu Aunty Zara?" Maryam ta faɗa tana kallon sa. Tana buƙatar jini, zan kira family ɗin ta ko za a samu. Ni ma zan je ne duba ko za a samu jinin na siyo.
Wayar Zara Fatima ta ɗauka ta bashi lambar Ummi. Fita ya daga gidan bayan sallah azhar ya koma asibitin, jini leda ɗaya ya samu. Bayan an yi abin da ya dace aka yi fixing ɗin jinin. Hafsa na zaune ta ga Zara na rawar sanyi. Bargo ta ɗauko ta rufa mata tana komawa ta zauna. Gani ta yi tana jerking, da sauri ta miƙe tana faɗin, "Zara." Fita ta yi da sauri ganin condition ɗin is getting worse. Tare da nurse suka dawo. Da sauri nurse ɗin ta yi stopping jinin ta fita kiran doctor. Tare suka dawo da likita, allura ya rubuta Hafsa ya ce ta siyo yanzu ta dawo. Karɓa ta ta fita da sauri. Ruwa ya saka mata yana monitoring situation ɗinta. Har Hafsa ta dawo allura withdrawing yayi. Sannan yayi mata kallon nurse ɗin yayi ya ce a kai a sake duba jinin. Da to ta amsa shi kuma ya fita. Haka Zara ta wuni babu wani blood kuma still bata farka ba. Bayan azahar har oxygen aka saka mata saboda tana buƙata. Hankalin ya tashi sosai, ga har yanzu Ammar bai dawo daidai ba. Ya farka amma baya gani sosai, kanshi yana juyawa. Haka Hafsat da Fatima suka kwana a asibitin, jikin Zara sai godiyar Ubangiji. Har gwanda yaron da ta haifa ya fara samun sauƙi. Washe gari da misalin ƙarfe 11 Ummi ta zo. Umar ne ya ɗauko ta airport har zuwa asibitin. Hafsat na zaune tana shan shayi suka shigo. Ajiye cup ɗin ta tana mata sannu da zuwa. Wajen zama ta bata sannan suka gaisa. "Ina shi Ammar ɗin?" cewar Ummi tana kallon su. "Yana gida, an jima kaɗan zai zo," cewar Umar. "To ya jikin nata?" Ummi ta kuma faɗa tana kallon Zara. "Ga ta nan dai, blood transfusion ake so a yi mata kuma babu match ɗinta. Akwai wanda na siyo shi ma da aka saka reacting ta fara yi, dole aka cire." Cike da tausaya ta ce, "Allah sarki Zara, wancan haihuwar ma haka ta sha wahala. Ina zuwa," ta faɗa tana ɗaukar wayarta. Fita ta yi daga ɗakin, ajiyar zuciya Hafsat ta sauke tana faɗin, "Ban taɓa tunanin Bilkisu muguwa bace wallahi. Allah dai ya kyauta." Suna zaune Ummi ta dawo kusa da Zara ta nufa tana kallon su ta ce, "Mustapha ne dama ya bata wancan jinin, kuma yanzu yana USA, daddy ɗin shi ma O negative ne amma bai da lafiya, ba za a iya ɗaukar na daddy ba. Me suka ce game da lokacin da suke son jinin?" Da sauri suke so saboda ta yi losing blood sosai, Umar ya bata amsa. Bata kai ga yin magana ba aka turo ƙofar da ƙarfi. Amma ne tare da su Fatima, da sauri ya ƙaraso gaban gadon Zara, take yana kallon ta, da idanu kawai suka bi shi. "Ya jikin nata? Me doctor ya ce?" Ya faɗa yana kallon su duk yayi zuru zuru. "Tana buƙatar jini," Umar ya faɗa yana ɗauke idanun shi daga kan shi. "Okay, mu je a ɗebi nawa," cewar Ammar yana nufar ƙofar, duk a birkice yake. "Sima, duk ka rikice, ka nutsu ko na second ne mana. Kaga jinin ka O negative ne, kai kuma O positive ne, kaga ba za ka iya bata jini ba. Sai dai ni da kai mu je mu sake bincikowa, za a samu. Me muke jira? Mu je to," ya faɗa yana fita. Bayan shi Umar ya bi. Sai la'asar suka dawo, sun yi sa'a sun samo one bag. Sai da aka duba aka ga komai daidai sannan aka saka mata. Ba daɗe da saka jinin ba ta buɗe idanuwanta. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi tana bin ko ina da kallo. Maryam ce ta lura da ita, ta sauri ta kira sunanta. Dukkan su dagowa suka yi suka kalli Zara. Ummi ce ta nufe ta da sauri tana faɗin, "Sannu Zara." Bata iya amsawa ba. Kawai sai idanu, cikin kwana 2 duk ta zabge. "Sannu Zara," cewa Ammar yana kallon ta. Kasa ɗauke idanun da ta yi daga kan shi. Duk abin da ya faru ya fara dawo mata. A hankali ta rufe idanuwanta, hawaye suka biyo ta gefen idanuwanta. "Maryam, kira nurse," cewar Ummi. Da sauri Maryam ta fita. Tare da doctor suka dawo. Duba Zara yi sannan yi mata tambayoyi. Ya rubuta drugs ya ba wa Umar. Fatan samun sauƙi ya yi mata sannan ya fita. Shi ma Umar fita ya yi don siyo drugs ɗin. "Sannu Zara, ya kike jin jiki?" Ummi ta kuma faɗa tana kallon ta. "Ruwa zan sha," cewar Zara tana kallon Ummi. Hafsa ce ta zuba ruwa a kofi sannan ta ba wa Ummi. Ita kuma ta taimaka wa Zara ta sha. Komawa ta yi ta kwanta tana sauke numfashi. "Ina abin da ta haifa ne? Ni tunda na zo ban gan shi ba." Hafsat na kallon Ummi ta ce, "Yana nursery, mun je ki gan shi." Tashi ta yi suka fita, har su Maryam dan su ma ba su gan shi ba. Amma ne ya matso inda take yana faɗin, "Zara." Limshe idanuwanta ta yi tana jin zuciyarta na zafi. Firstly, mai Bilkisu take a ɗakin shi ƙarfe 2 na dare, wearing night wears, kuma a ce duk bugun da ta yi bai ji ba? Hannunta ya riƙo yana sake cewa, "Ki yi haƙuri Zara, na san bai zama lallai ki fahimci komai ba yanzu." Zame hannunta ta yi tana kallon blood bag ɗin da ake ƙara mata. "Mustapha ya zo ne?" ta tambayi kanta. Numfashi ya sauke kafin ya kuma faɗin, "Ki yi haƙuri, ba zan taɓa iya cutar da wata ba, ballantana ki yi tunanin zan cutar da ke. Na ji," ta faɗa tana rufe idanuwanta. Bai ƙara cewa komai ba har su Ummi suka dawo. "Kai ba za ka je ka ga yaron ba?" cewa Umar yana kallon shi. "Not now," Ammar ya amsa yana miƙewa ya fita. Bin bayan shi Umar yayi, akan kujera ya tarar da shi yana zaune ya riƙe kanshi. Shi ma zama yayi cikin son kwantar masa da hankali. Ya ce, "Na san ka yi wa Zara magana, ka kwantar da hankalinka, ka bari ku je gida, komai zai zo da sauƙi insha Allah. Kuma sai ka kiyaye gaba. Ka fi kowa sanin halin Bilkisu. Kar ka yi trusting ɗinta ta kawo maka tea. Ina su Fatima suke da ba za ka tashe su ba? Tun farko ma me yasa ka bari ta kwana? Firstly, ka san ran matarka ba zai so ba.
And kuma ka san yarinyar ba a bar yarda ba ce. Duba da irin zaman da kuka yi da irin abubuwan da ta dinga yi. I never expected so stupid thought from her, Umar. Yarinyar nan ba ta da hankali wallahi. Me yasa za ta min haka? I'm not even sure of myself. Who knows? Wa ya sani ko na aikata wani abu wanda ya fi wannan muni? Ya ƙara shi maganar kamar zai yi kuka. Cool down, bro, babu abin da ya faru. Insha Allah it is just a sleeping pills. After all kana sha, bayan yayi absorbing jikinka mutuwa zai yi. And bai kamata ka bar matarka ita kaɗai ta dinga kwana ba da tsohon ciki. Next time ka kiyaye, ka ji ko? Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya amsa da insha Allah. Gudu yanzu dai kar ka sake yi mata magana, ka bari ku koma gida. Kai ya kuma gyaɗa masa. Bai ƙara komawa ɗakin ba sai bayan isha'i. Su Zara na hira da Ummi ya shigo tare da Inna. Gaisa suka yi, sannan Inna ta nemi wajen zama tana faɗin, ke dai haihuwa na baki wahala. Allah dai ya kai miki rangwame, sannu. Ni ban sani ba sai ɗazu Umaru da Amaru suka sanar da ni. Ya jikin? Da sauƙi, Inna, Zara ta amsa tana ɗan murmushi. Masha Allah, ina yaron? Yana can nursery, ba daɗe da mai da shi ba. An karɓo miki shi? Cewar Ummi tana kallon ta. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.